Masifaffiyar ƙauna kashi na shidda. Bayan ta haɗa mata da komai a jakan goyon makarantar Habib, ta zuba mata da duk abubuwan da take buƙata da ruwan gora da kuma lakasera biyu, ta karɓa tana godiya. Mama ta kalli baba da ya zauna ta ce, "Sai ka tashi ku tafi, 8:30 inda ta wuce ba." A haka bata damu ba, ta ɗauki jakan nan ta riƙe ta fito, ta kwala wa 'yan gida kira ta ce Fatima za ta je hutu wajen babarta. Sallama suka mata, daɗi maman daɗi ta bata 200 suka mata rakiya har waje. Baba jiyo yana kallon su a gaban mashin ɗin ta sa masa komai da gana masgon nan duk suka wuce suka tafi. Tafiya mai nisa suka yi kafin su je, kasancewar hotel ɗin za su je da ɗan nisa daga fita daga garin, hanyar garin Kano ne. Sun yi tafiya mai nisa, ya fakin kan hanya wadda ya sauka ta sauka ya riƙe suka shige wani wurin da ba a gama ba akan hanyar ɗin ne ya kasa kallonta. Suna shiga ta kalle sai a hankali ta ce, "Baba, hijabin fa?" Da sauri ya gyaɗa mata kai ya juya mata baya. Ta cire hijabin ta riƙe tana kallon bayan shi. Ta san ya damu, haka yasa ta zagayo gaban shi ta kalle shi. Idon shi ya kaɗa ya yi ja kaman wuta. A hankali ta ce, "Baba, me yake faruwa?" Kaman jira yake kawai ya zube a ƙasa kan gwiwowin shi ya kama hannunta, fuskan shi yana zub da hawaye. Ya ɗora fuskanta kan tafin hannun shi. Bai taɓa jin hawaye ya zubo mishi a gaban ƴar shi ba sai a wannan karo. Ya kasa daurewa, hawaye sharshar ta zube ƙasa, hawaye yana zuba yana kuka. Ta fashe da kuka sosai ita ma. Magana yake son yi ya ɗora hannun shi kan bakinta cikin wani irin murya mai rauni sosai ya ce, "Fatimatu Zahra'u, ki yafe ni, ki yafe ni, ki gafarce ni Fatima, ki yafe wa mahaifinki. Tunda na haife ki baki taɓa jin daɗi na ba, baki taɓa jin daɗin duniyan nan ba. Ni ba uba na gari ba ne a gare ki. Dubi abin da na sa kika zama. Na mai da ke namiji saboda kawai na rufa wa kaina asiri. Fatima, na cutar da ke da dama a rayuwa. Ki yafe mini, ki yafe wa babanki." Wani irin kuka take yi ma mai shiga rai tare da girgiza kai take cewa, "Baba, kai ne uba na gari da na sani a duniyan nan. Da a ce akwai wata rayuwa bayan wannan, kai zan zaɓa ka zama mahaifi a gare ni. Kai zan zaɓa dan kai ka min komai. Na san am so lucky da Allah ya bani kai matsayin mahaifi. Dan Allah kai haƙuri ka daina kuka, baka mini komai ba. Ko ma me ka min na yafe ma duniya da lahira, na yafe ma." Kamo ta yayi rungume ta ya fashe da kuka. Yadda take kuka tana kankame a jikin shi, wani irin ya ji yadda ta ga babanta na kuka. Sun daɗe a haka kafin ta ce, "Baba, ka tashi mu tafi, za mu yi latti." Tana magana kawai yake jin wani yanayi, inda yana duba wayan shi da ke ringing ya ga Oga Abdul ne. Bai ɗauka ba, ya mai da wayar aljihun shi, ya share mata fuska inda ba ya karɓi hijabin ya hau mashin ta hau suka wuce suka tafi har suka ƙarisa gabaki ɗaya inda suka gama suka isa wurin ɗin. Komai da komai suka ratsa tun daga wurin ɗin. Iska ne ke ratsa ta tun daga kunnuwanta har zuwa ko ina nata. Suka ƙarisa hotel ɗin nan suka je, komai yana nan kuwa. Yana shiga ya ga Oga Abdul ya ci suit yana kallon agogon da ke hannun shi. Yana ganin su ya taho da gudu, murya can ƙasa ya ce, "Kai latti, so kake ka samu a matsala ne?" Ya kalli Fatima ya ce, "Good, sunan ki daga yau Khalid, understand?" Ta gyaɗa masa kai kawai ya ce, "Any question da suka yi miki, ki amsa musu da Turanci. Idan suka ga you are educated, za su miki albashi mai yawa. Nan da nan za a gama biyan kuɗin babanki." Ta gyaɗa masa kai. Ya shiga gabansu da sauri ya ce, "Mu je." Jikin shi har rawa yake, hakan ya sa ta ji gabanta na faɗuwa da dukan uku uku. Suna shiga hotel suka haura wani babban hall ne suka shiga. Security suka gardawan da ke gadi suka wuce, aka jera kujeru haɗaɗɗu na zama. Ga maza manya magidanta, amma irin talakawan nan ne sun fi 100. Ga yara samari maza a gefe da ba su wuce sa'o'inta ba zuwa 'yan 22, su ma a zaune kan kujeru. Ga mutane sun kai kusan 63 ko more than haka. Sai haɗaɗɗen stage ɗin da ake kai wadda aka yi decorating da fulawa da kuma masu kyau ba kaɗan ba da manyan abubuwa. Lauyoyi ne da baristoci suna nan a wurin ɗin cikin suit ana rubuce-rubuce. Ga laptop a gabansu da printers. Kallon baba Oga Abdul ya ce, "Ku jira ni a nan, let me talk to them. Na zo za a kira an kira sunanka ya fi sau uku." Ya ɗan haura zuwa wajen inda babban baristan ɗin ɗan tsoho ne da ya duka ya mai magana a kunne, ya dawo ya je wajen su, ya zo kujera ya zauna ya ce, "Ku zauna, za a kira ku." Zama yayi yana riƙe da hannun Fatima, ta zauna a kujeran kusa da shi.
Sai shi ma Oga Abdul ya zauna kusa da Baba, ya ce, "Yanzu nan polisawa suka tafi da wani mutumi. Na gode wa Allah, ka yi tunani mai kyau da Muhammad Alhassan Muhammad." Shiru Oga Abdul ya yi jin an kira Baba. Faduwa gaban shi ya yi. Haka ita ma Fatima yanzu ne take jin tsoro sosai. Ga dukkan alamu wannan babban organization ne Baba ya ci kuɗin su. Duk a zatanta ta zaci irin just a small something ɗin nan ne. Hannunta ya rike suka je wurin. Cike da girmamawa ya gaida lauyoyin nan. Suka zuba masa ido suna kallon yadda ɗan shi ya kama da shi. "Yallaɓai, ban gama haɗa kuɗin ku ba, amma ga." Kafin ya gama, barista ya kalli Fatima, ya gyara gilashin idanun shi, ya ce, "Young man, akwai turanci?" Gyaɗa kai Fatima ta yi. A hankali ya ce, "What is your name?" Gyara muryar ta yi, ba yabo ba fallasa, duk da muryan bai yi kama da namiji ba, hakan ma bai yi kama da mace ba, ta ce, "Khalid Muhammad." Ya yi ajiyar zuciya. Oga Abdul ya sauke ajiyar zuciya shi ma. Barista ya ce, "How old are you?" A nitse Fatima ta ce, "19 years." Documentation nata na komai suka yi. Sannan ya ce, "What level are you in school?" A hankali ta ce, "Na rubuta WAEC this year." Gyaɗa mai kai, gyaɗa masa kai kawai ya ce, "What are you good at, Khalid? What can you do? What are you skill ɗinka?" Shiru ta yi, sai kuma ta kalli Baba, ta ga kanshi na ƙasa. Ta kalli barista ta ce, "Only housework." Da sauri barista ya ce, "Don't you go to work?" Gyaɗa mai kai ta yi, ta ce, "Only school and Islamia I go." Gyaɗa kai cike da gamsuwa ya yi, don yaron na da ƙoƙari a turanci. Shi dai babu laifi, normal turanci yaron yake yi, duk da dai ɗan arewa ne, amma ya je school. Ya juya ya karɓi wani abun da ta ga an ciro daga wani akwati, an rubuta 65 a jiki, ya ce, "Give me your hand." Ba shi hannu ta yi. Ya naɗa mata komai da komai, sannan ya kalli Baba ya ce, "Because your son is educated and can communicate English, salaryn shi every month zai kasance ₦120,000, ₦120,000 zai kama. Zai yi aikin watanni 25, shekara 2 da wata 1 kenan. Ya kalli Fatima, Fatima ta kalle shi, da gabanta wani mummunan faduwa. Ya nuna mata ɓangaren yaran ya ce, "Go and sit there with your mate." Abdul ɗauki kayanta zuwa mota. Ghana Must Go nta Oga Abdul ya fita da shi, aka nuna ma Abba wajen zaman manya, ya wuce ya je ya zauna, yana so ya ɗago kai ya kasa. Karfe 12 suka gama, sannan aka shigo da abincin yara aka raba musu. Shinkafa ne mai kyau da salad da ruwa da komai. Barista ya ce, "Eat, boys." Yara sai daɗi suke ji ganin abincin da ba su saba ci ba ne. Hall ɗin ya cika da hayaniya. Sannan aka gama, security guard ne suka fidda su, aka fara fita. Da sauri ta ɗaga kai ta kalli Baba, ko kallonta ya ƙi har ta fice ba tare da Oga Abdul ya juyo ya kalle ta ba ma. Sai da yana tafiya a hankali kamar bai da jini a jiki. A hankali hawaye suka zubo mata, kamar daga sama ta ji an rungumo ta. Daga kafaɗa kawai ta yi, sai kawai wata mace, eh. Da sauri ta ɗaga kanta, wani saurayi ta gani da ba zai wuce 20 ba, yana sanye da riga da wando shi ma. Da hannun shi ta cikin sabon muryarta ta ce, "Dalla malam, kar ka ƙara taɓa ni." Ta ja kujeranta ta matsar, ta buɗe jakanta, ta sa take away a ciki, ta ajiye jakan a ƙasa, ta kafa fuskarta kan ƙafafunta, ta fara kuka mai taɓa zuciya. Wannan takaitacce kenan cikin littafinmu na yau mai taken Masifaffiyar Ƙauna, kashi na shida, wadda ya samu rubutowa daga Maman Shukur. Mu je zuwa, yanzu aka fara. Wannan kenan. Wasu yara dariya suke yi, wasu sun nutsu, wasu jimamin rabuwa da iyayensu suke yi. Wani yaron, wasu abincin suka fara ci. Ta kai minti 20 haka kafin ta tashi ta goge fuskanta, ta buɗe jakanta, ta ciro take away ɗin da aka basu, ta fara cin abincin dan dole. Inda suka gama ne haka dai hayaniyar da suke ta yi a wajen ɗin. Can karfe 3 security suka zo suka ce, "Ku tashi ku yi layi, masu buƙatar amfani da bayi an buɗe muku, za ku iya zuwa, domin tafiyan dare za mu yi, so get ready, nan da minti 10 za mu tashi, everything ya zama ready." Bayi guda huɗu ne a cikin dan ƙareren hall ɗin aka buɗe musu, inda suka shiga ta hanyar bayin ita ma. Wasu na binta a baya. Shiga ɗaya daga cikin bayin kawai ta yi, ta rufe har ma da key, sannan ta tsaya ta kalli kanta. Really ba ta da bambanci da ɗa namiji. Inda ta ɗauke idonta daga madubin, ba ta so ta ƙara kallon kanta. Fitsari ta yi kamar ta sani, ta sa Ta soke wani pad a aljihun wandonta, duk da bata da wani abin da za ta yi a wannan lokaci, don gobe ma za ta gama period ɗin nata. Sai da ta gama komai ta gama, tun da tafiyar dare za su yi, inda ya sa ta canza, ta gyara kanta, ta yi flushing na komai, ta shirya tsaf, ta fito tana goye da jakanta. Tana fitowa security ya nuna ta, ya ce, "Kai ka gama?" Gyaɗa kai kawai ta yi. Ya sa security ya nuna mai ƙofa, ya ce, "Ku je can." In fita yayi a hankali ya sauko ƙasa tare da wasu yara. Wani babban luxurious ta gani kamar irin masu Landstar ɗin nan. Wannan haɗaɗɗe ne mai matuƙar kyau, sabo. Security da ke tsaye a gaban motan ya ce, "Oya, zo ka shiga." Ƙarisowa kawai ta yi ta shiga, ta hau mota, ta samu wani wuri. Wani sanyi ne ya ratsa ta, ga dan ƙareren tibin da ke manne, ga labulaye ta kowane ɓangare inda ake ta nuna abubuwa. Ƙarisawa ta yi ta zauna a kusa da window. Wani yaro da aka turo ya zauna kusa da ita. Seat ɗin bibbiyu ne a gefe guda. Kafin a gama jera su sai da aka kai ƙarfe 4. Wani babban lauyan da ya sa mata wannan abin da ya bata na nambanta ya mata yana magana da security, dukansu su biyar, ya ba su kuɗi rafa yan dubu yan dubu dubu guda bibbiyu. Har ƙasa suka duka suka yi godiya suna Allah Allah ya sa a iso lafiya gobe. Da alamu su dai waɗannan manyan jirgi za su bi. Sannan dukansu suka gama suka shige mota. Bayan an gama shiga mota, direba ya shiga ɓangaren mataimakin direban, sai uku suka zauna a face a face. Yanzu kan dai an gama komai, duk abin da za a yi. Suna ɗaga wa barista hannu suka fice daga hotel ɗin, aka ɗauki hanyar barin garin Kano. Mota ya yi tsit, security suna hiransu abinsu. A hankali limshe idonta ta yi, zuciyarta na mata a tunani abubuwa da dama. Ina za ki je, Fatima Zara? Wani ƙasa za a kai ki, ko kuma wani gari za a kai ki? Na zaci a garin Kano za ki yi aiki, amma wannan da nake gani barin garin Kano za mu yi. Yau dai ni ce da rayuwa matsayin namiji, ina amsa sunan Khalid. Yau ne nake wannan wuri, babu halitta ɗaya da na sani, ba na tare da mahaifina ko ƙannena. Ni ne nake barin garin da na saba zama zuwa wani wuri daban. Allah, ka ga zuciyata, alkhairi nake nufi ga mahaifina. Na fawwala kuma na miƙa lamurana a gare ka da rayuwata baki ɗaya. Allah, kai ne mai ikon tsarewa, ka tsare ni. A tsorace nake har zuciyata, ban san yadda zan yi ba. Ta ɗan ɗaga labulen windon kaɗan tana kallon hanya. Tunda take da wayonta bata taɓa barin garin Kano ba, amma wannan tafiya da suke a mota, mota na ta faman falfala uban gudu. Garin Kano za su bari. Idan ta biyu har suka bar garin Kano suka shiga Zaria. Suna isa Zaria suka ɗauki hanyar Kaduna. Sun isa garin Kaduna suka kama hanyar Abuja. Kama hanyar Abuja kuwa dare ya soma nisa. Ganin tafiyar yayi yawa, tana jin yunwa, ta ja tsaki. Abincinta ta ciro ta ci, ta ƙoshi, ta sha ruwa, ta ajiye, ta gyara zama tana kallon yaran da suke gefe. Masu bacci sun yi bacci. Ta zuba wa tibin da yake aiki a mota ido, tana kallon fim ɗin da ake yi. A haka ƙarfe 10 na dare bacci ya gaba da ita. Ƙarfe 8 na safiya ta farka, ta buɗe idonta, kamar duk abin da ke faruwa jiya a mafarki take gani. Baba ne ya yi biyan bashi da ita za ta je aikatau. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta buɗe idonta tar tana ƙara kallon inda take ganinta a cikin mota take har lokacin ɗin. Gashi dai ba dare ba ne, amma har lokacin motan yana nan yana ta tsala uban gudu. Mamaki take yi, to yanzu kan ina za su je ne haka? Kafanta sun fara tsami a cikin kambas. Ganin yadda take motsi ne da kafar nata yasa tana yatsa na fuska. Wadda ke kusa da ita ya ce, "Takalmin kafafunka sun sha su ne ke damun ka ko? To ka cire ka sha iska ma, in ba haka ba za su fara ma ciwo." Kallon yaron da ya magana ta yi, bai da wani jiki kamar ita ne, fari ne shi ma. Ɗauke kai ta yi ta cire kambas ɗin nan. Yaron na kallon fararen kafafunta da ta ciro da suka ɗan kumbura, ya ce, "Dubi fatar ka mai matuƙar kyau, kamar fatan mata." Gaban ta ya mugun faɗuwa, ta mai da kafarta cikin takalmi. Yaron ya yi dariya ya ce, "Kunya kake ji a kira kafarka irin na mata ko kuma menene? Gashi kafan ba kaushi ba komai, duk da ka girma ba wani abin nan. Daman daga ganin ka shagwababben yaro ne, sai kiran babanka kake da daddare kana bacci, ina kallon ka." Da sauri ta kalli yaron, yayi dariya ya ce, "Sunana Anas Abdulmalik, kai fa sunanka yaya?" A hankali ta kalle shi ta ce, "Sunana Khalid Muhammad." Ya yi murmushi sannan ya ce, "Ayya, amma dai kai Bafulatani ne ko? Dan kana da matuƙar kyau sosai kamar mace da an ga rububin nan da ake a wurin maza." Wani irin mugun harara ta masa ta ce, Da Allah ka daina irin waɗannan maganganun, bana so. Anas ya ce, "Kai ka cika masifa fa wallahi. By the way, a yanayin da na ji dai yanzu ka san a ina muke?" Girgiza masa kai kawai ta yace, kai ka ta ce, "Kai ka sani ne?" Girgiza kai ya ce, "Ban sani ba, ni ma ban taɓa zuwa nan ba a rayuwata, amma dai ina ga kaman garin Yarabawa muka je, saboda a signboard ɗinsu na ga rubutun Yarabawa ne." Shiru ta sai ta kalli window, ta yi shiru a zuciyarta take cewa Anas ya yi wani abu. Ajiyar zuciya kawai shi ma ya sauke, yanzu ya samu aboki, domin we are all on our gari ɗaya. Za ka zama abokina Khalid ya yi magana a hankali wadda ya sa ta jiyo ta kalle shi, ita yake kallo. Ɗan murmushi ya ce, "Tun da baka so na da aboki shi kenan, amma dai still zan baka labarin da ke damuna a zuciyata. Ka san menene? Na tsani abba na sosai sosai, ban san ina zan je ba. Ya zo ya ce mini na haɗa kayana, ya kalli mamar mu ya ce mata zai tura ni biyan bashi. Sai da muka zo wajen na ga ashe kuɗin da ya ci a kwanakin baya ne ya ƙaro aure da shi, ashe kuɗin bashi ne. Shine kawai sai ka ce ya bani wani anini daga ciki da zai kama ya ɗauke ya yi biyan bashi da ni. Wai sai na yi aiki na shekara 2.5 zan yi fa, babu batun makaranta, ina can wata duniya ina aiki. Mama na kewa na, duk ƴan uwana haka." Maganganun nan ba su ɗauki hankalin ba baki ɗaya. Ganin yadda hawaye taro a idanun shi ne sosai ya bata tausayi. Ta ce, "Kai haƙuri, wata rana sai labari. Duk abin da zai za mu yi wa iyayenmu ba za mu biya su ba, wata rana za ka gane hakan, ka yi haƙuri." A hankali ya goge fuskan shi da bayan hannu, sannan ya mata murmushi, ya kalli window, ya ga signboard da suke fuskanta a rubuta "Welcome to Lagos, Lagos". Ya mata pointing da hannu ya ce, "Khalid, kalla ka gani." Ta juya da sauri, amma ina sun wuce. "Menene?" "Na ga Welcome to Lagos ne." Da sauri suka ce, "Lagos kenan muka je wadda na saba ji ana magana?" Gyaɗa kai kawai da ajiyar zuciya ta sauke. Anas na mata hira, hakan ya sa ta ɗan saki jiki suka ci gaba da hira. Sun shigo asalin garin Lagos, ga manyan tituna da kuma manyan motoci suke nan a jejjere, manyan motoci kusan biyar akan hanya, ga dogayen gine-gine, ga yellow, ga kuma mutane suna nan, ga abubuwa da dama dai, ga ruwa, ga jiragen ruwa manya-manya, ire-iren waɗanda take gani a fim ɗin su Titanic a kan ruwa, ga kuma boat na gudu. Sun yi minti 20 a kan gadon nan suna tafiya, can suka sauka. Ta hango wani babban banki na UBA, ta ce wa Anas, "Kalli UBA Bank, su babana ma na da account a wannan bankin ɗin, har na riƙe namban account ɗin shi a kaina." Hira suke ta yi, security suna jin su suna musu dariya. Haɗaɗɗen wani unguwa da yake cikin wani dan ƙareren babban gida da wani dan ƙareren unguwa ne da dan ƙareren gate wadda suka zo. Ga wani mutum mutumi da yake tsaye riƙe da sandar girma. Gidan dai babban gida ne. Gaban gidan an yi wani rubutu da yaren Yarabawa, wato gidan wazirin sarkin Lagos, gidan wazirin sarkin Lagos. To ni dai ban iya barbanci ba, yaren Yarabawa ba kai, bare na yi muku shi. Suna zuwa kuwa katafaren gate ɗin gidan mai kama da madubi, babban wani mopol ya buɗe musu gate suka shige cikin gida. Ita dai tunda take a rayuwarta na duniya bata taɓa ganin gida haka ba. Wani babban gida ne mai matuƙar kyau, asalin gida ne da ya amsa gida. Inda suka shige gidan, wani dan ƙareren gate aka ƙara buɗewa suka shiga wani babban gida suka ƙara wucewa, wanda ya wuce na farkon nan kyau. Gashi nan yara ta hango sun fi mutum 60, dukansu a wurin suna zaune suna wasa, wasu suna hira, wasu suna tsalle-tsallen su. Security nan ne suka fara fita, sannan suka ce kowa ya fito. A hankali ake saukowa. Wani babban falo ne wadda ya yi girman wani hall suka shiga, a tsaye suke. Wani babban mutum ne ya zo da turancin shi da ba ta da kyau, kana ganin shi ka san Bayarabe ne. Ya nuna musu wuraren da suke, suka je suka tsatsayu. Ya ce, "Ku je ku yi wanka tukunna and get ready." Hanyar bayi dukansu suka wuce. Sun kai minti 5 a bayi kafin nan su gama. Tana kallo an shigo da gama komai. Inda ta sayi wajen bayin ɗin, ga jakan security da ya kawo, ya ce, "Me za ka yi?" Bakinta na rawa ganin yanda ya murtuƙe fuska saboda tsoro, ta ce, "Kayan da zan sa zan ɗauka." Hararanta ya wuce ya fita. A hankali ta buɗe jakan ta ɗauko wani wando da riga. Baƙin wando ne shi ma da baƙin t-shirt kawai mai zanen Paris a ciki. Sannan ta tashi ta sa. Ganin wani ya fito ne daga bayi, ta wuce ciki da sauri kafin wasu ma su biyo ta. Ta kulle ƙofa tare da sa sakata da ki ta duka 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 bayan wurin ɗin.
Warin maza ne, inda ta toshe hancinta. Ta kai minti 1 kafin ta iya buɗewa, inda ta cire botirar riganta ta gama komai. Bayan ta tsuguna ta cire, ƙirjinta suka bayyana, wani mahaukacin azaban ciwo nonuwanta suke mata. Wandon nan nata ta cire, ta kalli ƙirjinta inda suka yi jajir ta madubi, abinku da farar mace. Da ƙyar ta iya cire wandon nan, ta yi wanka a gurguje ta shirya. Bayan ta gama komai ta kalli ƙirjinta yadda yake, ta sa komai sun mata kyau ba kaɗan ba. Kallon kanta ta yi a madubi inda ta gama gyara komai, fatar kanta take dubawa, wai yanzu ita ce a matsayin wannan? Wani mugun tausayin kanta ta ji da kanta. Allah dai kawai ya sa tsoron da take ji a zuciyanta nan kar a zo a yi abu abin da ba shi ba. Buga ƙofa da aka yi ne yasa ta juyo da sauri take magana. Security guard ya ce, "Uban wa ya ce maka ana rufe bayi? Kai kaɗai za ka je ka rufe kofan bayi?" Da sauri ta tattara kayan nan da ta cire ta mayar, ta buɗe ƙofa. Ɗaya daga cikin security ta gani a tsaye gaban bayin, ga yara a tsaye duk suna so su yi wanka. Da fushi ya kai hannu zai wanka mata mari, ta kauce. Wani daga cikin security ya riƙe hannunsa ya ce, "Kai, ba a haka, ba a irin wannan a nan, ka bari, ka yi haƙuri mana. He just a boy fa. Kamata ya yi ku faɗa musu dokoki, ba wai kawai ka ce za ka yi duka ba. Just 30 minutes daga zuwansu ba amma ba su abinci sun shirya ba tukunna za ka yi haka. Mutane da dama a nan. Wanka ake yi mutane bibbiyu ko ma uku, ba a yi ɗaɗɗaya at once, ka gane ko?" Ɗayan security ke magana. Fatima ya kalli jikinta yadda ke rawa, tana tsugunne kanta na ƙasa. "Tashi ka je ka mai da kayanka da ka cire a jakanka, ka ɗauki komai ka shirya, ka mai da kayanka mota, sannan ka shiga cikin assembling da kuke a waje, kaji?" Da sauri ta zuba komai ta wuce ta gana masgonta, inda kawai ta ji baki ɗaya takalmin da ke kafanta ya mata wani irin nauyi da damuwa. Har lokacin jikinta na rawa. Wajen motar su ta je ta gama komai ta fito, bata ga dai abokin nata ba. Haka yasa ta tsaya tana kalle kalle, tana kalle kalle kuwa kamar daga sama ta je an wani zuba mata dorina. Wani ihu ta yi da mugun ruɗewa, ta juya tana kuka, jikinta na rawa, tana kallon mutumin da ya zuba mata dorinan nan da ke hannun shi, wadda tsayin dorinan ya fi tsayinta. Cikin harshen Turanci ya ce, "An gaya maka uban gidana uban kowa na jiran mutane ne? An ce ka je assembly ka tsaya, ka zo nan kana wani waiwaye." Ya sake ɗagawa zai zuba mata, da gudu ta shige mota tana kuka har tana ƙoƙarin faɗuwa, inda ta sa tana sosa bayanta kamar wacce ta zare bulalan ɗin. Ga mahaukacin zafi, ga mugun ƙaiƙayi. Shigowa motar ya ɗayan security nan ya zo yake magana, har ma da gudun shi yana yawan mutumin nan magana. Ya juya ya tafi cike da masifa. Cikin motar ya je yake kallon yadda take kuka, da Hausa ya ce, "Wai ka ɗauka har yanzu a garin Kano kake ne? Nan fa ba garin Kano bane, ba Hausawa bane, ba su da imani, za su zalunce ku. Idan baka nutsu ka san me kake ba, duka zaka ci a nan gidan har sai ka dawo abin tausayi. Ba assembly na ce ka je ka shiga ba, nan ba garin Hausawa bane." Cikin kuka sosai tana soshe soshe ta ce, "Ban gansu bane, su nake nema." Hannu ya miƙa mata alamun ta tashi ta hankali ba tare da ta riƙe hannun shi ba. Hannunta ya kai hannu ya kamo ta, suka fice daga motar. Sai da suka je buɗe gate ɗin nan baki ɗaya suka je aka sada su da wurin ɗin da suka wuce kafin su shiga, inda ta tarar da yara ba kaɗan ba, ba su kaɗai da aka kawo ba, har da wasu yara wadda ba ma 'yan Kano ba ne sun yi assembly. Ma'aikata sai gyara su suke. Kallon ta yayi ce, "Wuce ka tafi inda suka kai, ka nutsu, in ba haka ba za ka ci duka ne, ka ƙaraci kukanka, duka za su ta maka, ba wadda zai damu da kai ba. Tafi a hankali." Ta wuce ta tafi. Har lokacin ta kasa daina kukan bulalan nan saboda zafi, ga uban dukan da mama ke mata. Duk uban dukan da mama ke mata bai kai wannan ba at the first time kenan. Tana ƙarisawa wajen, wani guard ya ja ta tsakiyar wani layi, ya sa ta daidai inda tsayinta yake wurin ɗin, sannan ya tafi. Suna patrol, suna zagaye, suna gyara yara, duk wanda ya fita daga layi a gyara shi, wasu kuma duka kawai suke kaiwa. Inda ta goge ƙwallon da ke zuba mata tana kuka. Yaran nan kowa na kallon ta. Sun kai minti 30 suna tsaye, ga yunwa da ke addaban su, babu batun abinci. Sannan suka ga an buɗe wata ƙofar gilashi inda suka yi assembling a gaban wurin. Sun kai a hakan ɗin kuwa matattakalan da ba su fi 10 ba. Wani babban ƙaton kujera ne na gilashi na.
Babban katon kujera ne, sai ga glass ɗin da ya kasance sliding door ne. Ga fulawa masu kyau an jera a wajen ɗin, ga glass ɗin da aka yi adon wurin ɗin. Gani ta yi wannan lauyan ɗin ne na jiya da baristan nan na jiya da suka fito, suna sanye da baƙaƙen suit, sun yi layi akan dakalin wurin. Sai wani babban mutum wanda yake fitowa daga cikin wurin ɗin da sandar girma mai kan maciji a hannun shi, yana dogara sandar kamar baya son dogara ta, yake tafiya ɗaiɗai cike da isa da takama. Ya fito ya ƙariso ya zauna kan kujeran da ke wajen, ya ɗora kafan shi kan ɗaya yana kallon guard ɗin da suke wajen suka fara zubewa ƙasa. Yaran ma baki ɗaya suka bi suka zube ƙasa, suka yi kneel down akan gwiwansu a ƙasa. "An gaishe da wazirin sarki." Jin iska na bugunta ta ko ina ne tana kuka ta ji an yi magana duka a tare, sannan wajen ya yi tsit kamar ba a yi halitta a wajen ba. A hankali ta cire hannunta daga idanunta tana share idonta da suka yi ja, hawaye yana zuba. Ganin mutum na zaune, ga lauyoyin nan a tsaye gefen shi, ita suke kallo, yasa da sauri ita ma ta tsugunna kamar yadda ta ga duk sauran sun yi. Tana jin wani kuka na ƙara taso mata, hala an sake mata wani dukan ne, domin laifi ta kuma yi an tsugunna, ita bata tsugunna an ta gaida sarki ba. Ta ɗora hannunta kan bakinta tana toshe bakinta saboda kar sautin kukanta ya fito. Jikinta na rawa. Ba tare da waziri ya amsa gaisuwansu ba, bare ya ba su izini su miƙe, a tsaye yake kallon Fatima da yadda take tsugunne kanta a ƙasa, jikinta na rawa. Yaran nan sun fi 100 a wajen, amma ita kaɗai yake kallo kuma ita kaɗai take kuka. A tsorace take ce, "You." Ya kira ta da shaƙaƙƙiyar muryar shi da babu wasa ko sanyi a cikinta sai kauri, ko kaɗan bata san da ita ake kira ba. Wani yaron da ke kusa da ita da a wurin ne, wadda shi ya jima a wurin, gudun kar a ji shi ne ya sa ya ce, "Otun is calling you, da sauri ki sashi, in ba haka ba za su dake ki." Ganin da ita yake sa ta kalli wurin ɗin, ya kafe ta da idanu ya ƙara cewa, "You." Ta miƙe jiki na karkarwa kamar mazari, ya mata alamun ta zo. Take ta haura step ɗin da sun kai taku 10, ta je wajen ta duka a wurin. Ta kasa jurewa yadda idanu suka mata yawa, ta yi ƙasa da idanunta. Tana isa kuwa tana magana da harshen Turanci, "Please, I'm so sorry, sir. I will not repeat my mistake again. Dan Allah kar a ƙara duka na. I'm so sorry, please and please." Ta fashe da kuka a hankali, jiki na rawa, idanunta kawai yake kallo ba na wasa ba. Ga yadda take a tsorace, jikinta na rawa. A rayuwarta daga iyayenta sai Maryam kawai, su kaɗai ne a rayuwarta wadda ta sani. Waɗannan su ɗin ne, gashi an kawo ta wuraren da bata sani ba. Shin ma musulmai ne su ko kuma yaya? Baki ɗaya harabar wajen yayi tsit, babu abin da ke tashi sai shekar kukanta. Waziri yana kallon kyakkyawan yaron nan da bai san ma sunansa ba, kawai yayi murmushi, sannan ya juyo mai da attention ɗin, ya ɗan yi gyaran murya, sannan a nitse ce, "Open your idanunki." Da sauri ta buɗe idanunta wadda suka soma kumbura dan kuka. Bata kalle shi ba, kanta na ƙasa. A nitse ce, "What is your name?" A hankali cikin muryar da ba namiji ba kuma ba na mata ba, kuma intention ɗinta na sauraro da kyau, ta ce, "My name is Khalid Muhammad." "Shekaru fa?" Waziri ya magana har lokacin bai ɗauki idanu daga kan shi ba. "I'm 19." Shiru waziri yayi yana nazarin wani abu, sannan ya ce, "Why are you crying?" Alhamdulillah. Masifaffiyar ƙauna kenan. Baka san cewa kuka na mata ba ne? Duk mazan da suke nan babu wanda yake kuka, so why are you crying? Ta haɗiye busasshen yawun da ya rage mata, ta kama wajen wandonta tana riƙe da shi gam, ƙafafuwanta kamar ƙaramar yarinya, ta ce, "A tsorace nake for the first time." Sai wazirin ya yi murmushi irin na manya, sannan a hankali ya ƙara kallon shi ya ce, "To, ka bar jin tsoro, okay?" Ya mai kai ta yi a hankali ita ma, sannan ya ce, "Stand up and go back to your wurin zamanka." Tashi ta da sauri ta juya tana sauka daga wurin. Waziri ya ce, "Stop crying and behave like a man." Gyaɗa kai ta yi ta koma wajenta ta tsugunna yadda kowa kenan a tsugunne har wannan lokaci. Waziri ya gyara murya sannan ya ce, "Duk ku tashi." Inda suka miƙe, babban baristan nan wadda yake shine tsohon nan na jiya ya miƙe ya zo ya riƙe gaba riƙe da wani takarda, da harshen Turanci ya ce, "You are welcome to the wannan kingdom ɗin." Waziri yana muku barka da zuwa wannan kingdom mai albarka, mai martaba da kuma tausayi. Na san yawancinku suna jin yunwa kuma kun gaji. Kar ku damu, abincinku yana nan da wurin makwancinku lafiyayye yana jiran ku. Wajajen aikinku duk za a raba ku. Duk wanda ya ji sunan shi ya fito gaba, bodyguard za su kai shi wajen aikin shi. Ku ci abinci, ku huta, ku yi bacci.
Gobe za a kai ku wajen aikin ku. Duk aka yi tsit ana sauraro. Ya fara kiraye-kirayen sunan yara, ya kira su sun kai 20 suka fito, aka ce za a kai ku poultry house, don haka ku je mota. Aka sake kiran wasu yara 20 suka fito, za a kai su factory house. Aka ƙara kiran wasu 20 su ma, za a kai ku wata kamfani. Aka ƙara kiran wasu 20 su ma, aka ce za a kai su farm. Cikinsu har da Anas, inda ya mata baibai tana kallo. Suka kwaso kayansu daga mota aka tafi da su a wata mota daban. Ya rage yaran da suke wurin ba su fi 50 ba. Aka kira sunayensu aka ci gaba da jikira, inda ta ji an zo kanta, Khalid Muhammad. Alhamdulillah, mu je zuwa kashi na gaba cikin littafin mu mai taken Masifaffiyar Ƙauna don jin yadda za ta kasance. To, an dai kira Khalid Muhammad, me kuke tunani zai faru? Mu je zuwa kawai.